Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Shirin da, kamar da kuka sani, 'yan jarida ne da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a zauren namu muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidajen rediyon Unity da talabijin da ke Jos, da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu duba a Taska ta Idon Mikiya a wannan safiyar, hada taron da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da gwamnoni na Najeriya, inda aka yi tsokaci akan matsalolin tsaro tare da buƙatar amfani da sarakunan gargajiya domin samar da bayanan sirrin da zai kai ga samun nasarar yaƙi da ta'addanci. Akwai kuma bayanan da shugaba Muhammadu Buhari zai yi a majalisar ƙasa, inda ana ci gaba da yin cece kuce da kuma yin nazari akan menene abubuwan da 'yan Najeriya suke fatar su ga ya faru a wannan majalisa. A daidai lokacin da ake ta wannan kace na ce na maganar tsaro da kuma sha'anin da ya kai ga mulki, jam'iyyar APC ta yi wani babban taron ta na gudanarwa, inda ta rusa duk shugabanni ko rukunan shugabancin jam'iyyar, ta naɗa na riko daga gwamnatin tarayya har ma ƙananan hukumomi, inda ake sa ran a shekara mai zuwa za a yi wani babban taro inda za a gudanar da zaɓuka a fitar da 'yan takara. Shin me wannan yake nufi, ganin cewa jam'iyyar a shekara mai zuwa ne ake sa ran za ta fito da matsayinta akan tsari na karɓa-karɓa a mulkin Najeriya? 'Yan ta'adda da masu tada zaune tsaye na ci gaba da ta'azzara al'ummar arewa maso yammacin Najeriya wurin kone-kone, satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma aikata miyagun laifukan da ya sanya wasu a yanzu daga yankin Sokoto suna gujewa suna shiga jamhuriyar Nijar domin neman mafaka. To waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taska ta Idon Mikiya. Malam Nasiru, an yi taro tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnonin Najeriya inda aka tattauna matsaloli na tsaro. Muhimmin abu da ya fito wato sakamakon wannan ganawar shine daidaituwa ko shawarar da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da cewa a yi amfani da masarautu na gargajiya domin tattara bayanan sirri wanda su ne za su taimaka ma jami'an tsaro gurin wannan yaƙin. Ina ganin kamar wannan ba shine karo na farko 'yan ƙasa ma ake matsin lamba har ma ana neman a sa wannan majalisun sarakunan gargajiya cikin tsari na kundin tsarin mulki domin muhimmancin su akan sha'anin tsaro. Wannan jawabi na shugaba Buhari zai canja wannan sako-sako da ake yi kake gani, ko kuwa akwai abin da ya kamata ya yi domin ya zama ka'ida tilas tilas a sanya shugabannin majalisun gargajiya domin gudanar da tsari na tsaro a cikin ƙasa?
Wato Umaru, wannan ihu bayan hari ne. Ihu bayan hari, wai yaushe za a canja a ƙasar nan? Har sai an yi wani abu kamar yanka mutane da aka yi a Zabarmari, sannan za su san cewa akwai buƙatar gwamnoni su zauna da shugaban ƙasa su duba sabbin dabarun tsaro da za a ɗauka. Har sai an bari wani abu irin wannan ya faru sannan za ka ga wannan na gudu nan, wannan na gudu nan, kuma bayan kwana biyu shikenan sai a mance, sai kuma an sake wani sabon shirin, sai ka ji an kira irin wannan taron na shan shayi a fadar shugaban ƙasa da gwamnoni, kowa zai taho, kuma kowa ya koma ƙasarsa, abin da yake yi da ɗin nan zai ci gaba da yi. Ai tun ba yau ba kowa ya san yadda sarakunan gargajiya a da lokacin NA ma, lokacin da 'yan sanda da kurkuku duk yana hannunsu, irin abubuwan da suka yafi yanzu lokacin da 'yan sanda da kurkuku ke hannun shugaban ƙasa. Domin a lokacin duk wani takadari da ya shiga kowace unguwa Sarakunan nan da hakimansu da dagatansu da masu unguwanninsu suna bi suna sanin waye wannan. Kaga wannan shine hanya wadda ta fi kowace wajen tara bayanin sirri. Kuma da ana irin wannan, da an ci gaba da irin wannan, ba a shashantar an banzantar da sarakunan gargajiya, an mai da su kowa ya zo zai iya rankwashin su, ya kore su, ya cire su, ya wulaƙanta su. To ai da an yi nasara sosai da wannan harkar tsaron da muke fama da ita a arewacin Najeriya da ba mu fama da ita ba. Kuma gwamnonin nan su da kansu ba sa taimakawa, domin dan me zai hana gwamnonin da suka san suna da matsaloli iri ɗaya, mu ga suna tarika iri ɗaya, suna ɗaukan matakai iri ɗaya, domin sun san idan wani ya shiga ta'addanci a wata jiha zai tsallaka ne jihar ƙetaren tsaye jihar ya je ɓoye kansa. To sai wai an zo an yi irin wannan, gwamnonin za su san akwai buƙatar su da kansu su riƙa tuntuɓar 'yan uwansu gwamnoni. An muna gani ana yin tarurruka tsakaninsu domin shawo wannan harka, har sai an yi wani hari irin wannan sannan za a fara tunanin yin waɗannan abubuwa.
Ibrahim Dasuki na Kande, wannan matsalar tsaro ba lokacin shugaba Buhari ta faro ba. Wato an yi shekara wa shekaru ana samun wannan matsala. Ta ta'azzara ne a shigowar maganar ƙungiyar Boko Haram, wanda ta faro tun zamanin gwamnati Umar Yar'adua, ta yi kamari lokacin Obasanjo, ta ƙara lalacewa lokacin Jonathan, ta ƙara wato bunƙasa kuma a lokacin Muhammadu Buhari. Don haka ashe kamar tsari ne da tun farko ba a yi tunanin cewa sha'anin tsaro sai da sarakunan gargajiya ko hakimai ko ma malaman addini ba, saboda irin rawar da za su iya takawa domin faɗakar da magoya baya, a baiwa jami'an tsaro haɗin kai da ake buƙata don a samu nasara. Da yake wannan lokaci shugaba Buhari ya yi wannan zaman, kuma a shekarun baya ma an ga irin waɗannan bukatun suna tasowa. Me ya kamata ya yi ya tilasta ko ya zama ƙa'ida da dole kowane gwamna da ita gwamnatin tarayya a yi aiki da sarakunan gargajiya wurin samun bayanan sirri?
Eh to, dama ita wannan abu ba wato watsar da dokokin aka yi, da dokokin da al'adu da ake da shi. Shi sa ai in ka tuna lokacin da wannan fitina ta tashi ta 'yan SARS wanda suka yi tawaye nan a ƙasar Lagos da sauransu, gwamnonin arewa da suka yi taro da sarakuna a Kaduna, sun ɗaya daga cikin abubuwan da suka amince ko suka yi yarjejeniya a kai shine a samu abin nan, wato a samu matsayi babba wanda za a ɗora wa sarakuna, wanda sai ta kai da a sa shi a cikin kundin mulki na ƙasa baki ɗaya, ya kasance wato kamar da lokacin a wancan yanayi na ƙarninmu na biyu a cikin demokradiyya, ai sarakuna ma suna da majalisarsu wanda suna taro a Kaduna lokacin. A cikin majalisar sarakuna suna fito da tsarin abubuwan da ya kamata su yi, wanda kuma tsaron nan yana ɗaya daga ciki. Abubuwan da ya kamata dama mu yi la'akari da shi, me suke yi. Malam Nasiru ya faɗa har zuwa ƙasa, zuwa wajen masu anguwanni. Shi isa ai za ga a yawancin masarautu da yawa za ga a ce akwai sarkin rafi, akwai kaza, akwai magajin kaza, akwai a matsayi da yawa da yawa da suke bayarwa. Duk wayanda ake sawa da sarkin kasuwa da sauransu, duk ana sa su ne bisa ga ƙwarewarsu a wasu abubuwa domin su ƙara kawo a labarai na sirri da zai shigo na abubuwan da suke yi a fannin inda suke. So wannan abu ne wanda ya kamata yanzu kawai a tabbatar da shi, a ƙara mishi ƙaimi domin su sarakunan nan a ba su a matsayin da ya kamata a ba su domin su yi aikin nan don a samu tsaro a ƙasa.
To mun gati muhimmancin sarakuna ba bakon abu ba ne ga sha'anin tsaro, musamman in akwai mu'amala da ita kanta al'umma. Amma akwai dalilin da ya sanya kundin tsarin mulki na Najeriya ya ƙi sa sarakuna a cikin wannan tsarin, saboda irin abubuwan da ake gani na kama karya, na rashin yanci, na takurawa jama'a a lokacin Da demokradiyya ta zo, ake ganin cewa gyare-gyaren da za a yi, za a cire su daga samun irin wannan damar a riƙa kuntatawa al'umma. Yanzu kana ganin lokaci ne ya canza cewa dole ne a dawo da su a sabon tsari, su riƙa haɗin baki ko haɗa kai da jami'an tsaro domin samar da tsaro, ko akwai wani manufa da ke hanguwa a wannan matsayin da shugaba Buhari ke ƙara ƙarfafawa tsakanin shi da gwamnonin ƙasa?
Wato Faruku, mutane da yawa masu lura da al'amuran yau da kullum sun ji haushi ƙwarai da gaske da jin wannan shina ɗaya daga cikin manya-manyan batutuwan da aka taka aka tattauna tsakanin haɗuwar shugaban ƙasa Buhari da gwamnoni. Wato mutane na ganin cewa ya kamata a ce yanzu an wuce wannan gaba ta cewa a sawo sarakuna ko a sawo wane ne. Wa abu ne wanda shekara ɗari ɗaruruwa da suka wuce shi kenan ne magana guda. Ana mutane na zaton su ji wani abu sabo na ci gaba, wasu dabaru sababbi waɗanda can da ba a san da su ba, a ce su ne shugaban ƙasa zai tattauna da gononi. Ba magana a sawo sarakuna, a sawo sarakuna kam ai dama haka magana take, kuma dama haka bisa kan wannan abin nan ake. Na taɓa tattaunawa wata interview ta musamman da na yi da emir na Maradun a jihar Zamfara. Yana gaya mani yadda yake gudanar da mulkinsa. Ya ce musamman a wannan lokaci na rashin tsaro, ya ce duk wani mai sarautar gargajiya da hakimai da sauransu, kowane sati sai an yi mitin na gudan na gama gari da waɗannan mutanen a fadarsa. Kowane tattaunawa, kowace garawa aka yi, sai an tattauna duk matsalar tsaro a kowane yanki, kowane lungu na ƙasar wato Maradun. Ya ce da haka ne suke tattara bayanai, duk wani bakon abun da ya shigo a wannan satin, da haka ake tattara bayanai. Idan aka gayyace su su sarakuna a babban taro na harkar tsaro a fadar gwamnati, su kuma da wannan bayanan suke zuwa domin su gabatar ma gwamna da jami'an tsaro don a ɗauki matakai. Kaga wannan abin da shugaba Buhari yake faɗa, dama sarakuna suna kansa. Kuma idan kana so ka sa basaraken Najeriya ya taka rawar da za a so ta a zo a gani, to lallai abu biyu dole sai ka yi masa, sai ka yi su. Na ɗaya, sai ka kare sarautar gargajiya da 'yan siyasa. Idan aka ce tsarin mulki ya ɗauko sarki mai daraja ta ɗaya, emir, ya ɗora shi a ƙarƙashin chairman na local government, kai ka san ba a nemi daraja ga wannan emir ba wanda har za a girmama shi da har zai taka wata rawa ta a zo a gani. Idan aka ce yau sarki emir ba zai iya fita garinsa ba sai ya rubuta takarda ya nemi wato yarda ko amincewar chairman na local government. Idan aka sannan abu na biyu, dole ne sarakunan nan sai ka samar musu gurbi, muhalli a tsarin mulki na ƙasa. Tsarin mulkin Najeriya bai ma san akwai sarakunan gargajiya ba, bai ambace su ba. To idan shugaba Buhari yana so su taka rawa, da wace fuska za su taka rawa? Don suna ma'aikatan gwamnati ko don suna mutanen da tsarin mulki ya san da su?
Eh, ko ba su ma'aikatan wanda ana ba su albashi da allowance allowance daga asusun gwamnati. Ashe ko gwamnati na da hujja ta nemi haɗin kansu kan waɗansu abubuwa ko?
To idan gwamnati tana so ta yi amfani da su kamar da na faɗa, tun da yake har ana ba su albashi, to sun zama ma'aikatan gwamnati. Idan kuma ma'aikatan gwamnati ne, to a saman musu wato muhalli, gurbi a cikin tsarin mulkin Najeriya kamar yadda aka samar ma kowane ma'aikacin gwamnati, kuma a shata cewa ga rawar da ya kamata sarakunan gargajiya su taka a mulkin su, sannan a shata cewa ga iya adadin ko iya inda ya kamata kowane ɗan siyasa ya tsaya, ba kowane ɗan siyasa ya maida sarkin gargajiya kamar ƙwallo ana tandaɗe da su, sannan kuma a ce ana buƙatar gudunmuwarsu ba.
Malam Nasiru, mun gani na cewa ya kamata a ji wani abu sabo da zai hito daga taro irin wannan da shugaba Buhari ya yi da gwamnoni akan matsalolin tsaro da ma gudanar da mulki a Najeriya alal misali. Shin waɗannan taro me yasa ba a tuntuɓo maganar sauke hafsoshin tsaro da ƙasa gaba ɗaya ta ɗauki ɗumi a kai ana neman a yi? Me aka yi game da rashin makamai da ake zargi cewa jami'an tsaro na Najeriya ba su da su? Me ake yi game da irin gudunmuwa da kuɗaɗe da su kansu gwamnatocin jihohi suke baiwa ɓangarorin tsaro na Najeriya, amma kuma har yanzu ba a ganin nasarorin yaƙi da ta'addanci da ake yi a cikin ƙasa? Shi kan shugaba Buhari yana ba da maƙudan kuɗaɗe ga ɓangaren tsaro, an ce har yanzu su ma kuɗaɗen nan ba a da tabbas inda suke tafiya game da sha'anin tsaron nan. Duk irin wannan taron Ba a ga ko ba a ji an yi wata tattaunawa akan yadda za a yi matsalolin kuɗaɗe da kayan yaƙi su kai ga sojoji ba.
To ai wannan kasan munafunci da gulma da ke sisina sun yi yawa. Gwamnonin nan dukkan su ma tsoro suke yi su taɓo inda sun san body language na president, wato sun san me yake so. So duk abin da yake so shi suke yi. Babu wani gwamna da zai ɗaga hannunsa ya ce, "A'a, Mr. President, ana ta magana ka cire mutanen nan." Ina tabbatar ma an yi taron na an watse, ba wani gwamna da yake da ƙwarin gwiwar da zai iya kallon idon shugaba Buhari ya ce, "Shugaba Buhari, kuskuren da kake fa shine ka ƙi ka cire waɗannan shugabannin tsaro. An gaya ma ka cire su, an gaya ma ka cire su, baka cire su ba." To in ko ba za a iya haka ba, ya zama taron shan shayi, taro ne wanda babu abin da za a iya kullawa. Kuma tunda ba za su iya wannan ba, ba wanda zai iya cewa ya ake kashe kuɗaɗen tsaron nan. Kuma ma ba ma muhallinsu ba ne, muhallin majalisa ce. Majalisa ya kamata duk wannan maganar da suke suna kurarin cewa ai sun gaya shugaban ƙasa ya canja hafsoshin tsaro, ai a hannunsu shugaban ƙasa yake. Idan sun zo wajen kasafin kuɗi sai su ce, "To shikenan, tunda shugaban ƙasa ya ƙi jin shawarwarin da muke bashi, yau koma me zai faru, mun dakatar da kasafin kuɗin da muka ware ma'aikatar tsaro," alal misali. Kowa ya san wannan ba ƙaramin bala'i zai jawo.
Amma wannan ba gara a ce su fara ɗaukar matakan tsige shi, domin shi ne doka ta ba su hurumi ba, maimakon su hana ɓangaren tsaro kuɗaɗen yaƙi kuma ta'addanci ya ƙara tsananta? Gashi yanzu ma ana cewa ana ba da kuɗaɗen nan, amma ba a ganin yaƙin yana ƙara samun nasara.
To ai in sun bayar, zirarar da su ake yi. Me amfanin bayarwa kenan? Shi yasa sai su ce ba ma za su bayar ba. A zo na farko dai a cire musu wannan mutanen ana so a bayar. Na biyu, a yi ƙididdigar me ma aka yi da waɗancan da suka bayar. Ai haƙƙinsu ne su bi diddigi su ga me aka yi da kuɗaɗen da suka bayar da. Saboda haka in ba a yi ba, kaga suna da hujjar yin duk abin da suka ga dama, ba kuma wanda zai zarge su ko me ya faru.
To da yake ana shirye-shiryen karɓar shugaba Muhammadu Buhari ya gurfana a gaban majalisa, da su na kan kana ganin menene ya kamata 'yan majalisa su tambayi shi, ko me 'yan ƙasa suke fatar su ga ya faru a wannan ziyarar da zai yi da amsa tambayoyi, tun da gayyata ce suka mishi wanda shine huruminsu, kamar da Malam Nasiru yake hasashe cewa suna da damar su kira su yi tambayoyi domin su ga matakin da za su ɗauka akan bayanan da zai akan sha'anin tsaro. Menene kake fatar ko kuma 'yan ƙasa ke fatar su ga ya faru?
Abin da ake fatan a ga ya faru da wannan ziyara, wanda zai tun kafin ma ziyara, in ka tuna lokacin da aka zauna a majalisa, har wani daga musamman majalisar wakilai, har wani dan majalisar ya tada maganin cewa a gayyato shugaban kasa, an samu kace na ce a wajen har da ƙananan ƙananan tarzoma a cikin majalisa. To kuma wannan taro da aka yi ma jiya da gwamnoni, wasu gwamnonin ma sun nuna cewa kada shugaban kasa ya tafi wajen wannan taro na wanda majalisa ta kira shi wato.
Wannan kamar ana gaskata zargin da Malam Nasiru ke yi kenan cewa fadanci ya yawa a ɓangaren gwamnoni a mu'amalar su da shugaban kasa, don in ba haka ba, ta yaya shugaba Buhari ya yarda ya yi biyayya ga abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama ga 'yan majalisa, amma su shekarun ji?
Haka gwamnoni wasu kan sun yi fadancin cewa kada ya je, ana so a tozarta shi ne, ana so a yi kaza, a yi kaza. Amma dai muna da kyautata zaton cewa abubuwan da su 'yan majalisar suke so su tambaye shi, suna so su ƙara tambayar shi ne ya gaya musu gaskiya da gaskiya menene na ɗaya ya hana ya canza wa'annan hafsoshin soja domin a samu sabuwar dabara, menene yake hana a kasa yin nasara akan yaƙi da wa'annan tsirarun 'yan Boko Haram ɗin wanda duk ba su kai sun kara, saboda an ga yunkurin da sojojin Chadi suka yi wanda shugaban ƙasar shi ya jawo ya kawo su suka kashe suka gama da Boko Haram su daga tasu ƙasar da sauransu. So goben ma don kwanan nan ma ne akwai labarin da ya fito na cewa su kansu 'yan majalisar sun rabu kashi biyu wajen Yadda za su tunkari taron da za a yi ranar Alhamis ɗin da shugaban ƙasa zai je. Wato abubuwan da suke so su na 'yan jam'iyyar APC za su haɗa, sun haɗa a gefe ɗaya suna tattauna, wancan ma suna tattauna. To kaga ba a samu haɗin kai ga baki ɗaya na majalisar ba ma da zan dan a san, saboda ana tsoron cewa wasu suna so su tozarta shugaban ƙasa.
Mun gani me 'yan Najeriya ke fatan su ga ya faru a wannan ziyara da ko gabata da shugaba Muhammadu zai yi a wurin 'yan majalisar ƙasa?
To wannan ziyara da shugaban ƙasa zai yi ko kuma wannan amsa kira da zai yi zuwa majalisar tarayya zai nuna talakawan Najeriya daga cikin shugabannin da suka zaɓa su wane ne ke damuwa ko ke tausaya musu ga abin da ke damunsu. Kamar yadda malamai suka faɗa, ai majalisa an ce ta rabu biyu. Akwai waɗanda fadanci da tumasanci zai hana su su tsaya a faɗa ma shugaban ƙasa gaskiya. 'Yan ƙasa talakawa da suka yi zaɓe suna da jan biro ranar zaɓe, su kalle su, su san su, sun san cewa ga munafukai ga fadawa, don haka a yi maki. Akwai waɗanda tabbas suna da zaruntakar da za su tsaye su ƙememe sai an yi abin da ya dace. To babban abin da dai 'yan Najeriya su gaba ɗaya gama gari suke sa ran zai faru a wannan ziyara shine, na farko dai ana kwaɗayi a ji yaushe za a fara binciken wato kwamandodin tsaro na Najeriya, domin akwai raɗe-raɗi da zarge-zargen cewa duk mafi yawan kwamandodin tsaron nan kowane ya tara dukiyar da tafi ƙarfinsa. Ya kamata a ce an kawo shi cikin magana wadda za a fara bincike a gano ina suka samu waɗannan kuɗaɗen. Abu na biyu, ya kamata a tambi shugaban ƙasa a kan wane dalili, bisa ga wace doka ta Najeriya ka riƙe waɗannan hafsoshin soja, hafsoshin tsaro baka sallame su ba. Ya faɗa ma 'yan Najeriya wato fili su ji dalili akan wace doka ce yake amfani da ita. Sannan a tambaye shi akan wane dalili ne ka riƙe su, akan wace zaruntaka ko wane tasiri da suka yi akan harkar tsaro, ka faɗa mana wato filla filla irin ƙoƙarin da suka yi wanda akan shi ne yasa ka riƙe su su zama su ci gaba da aiki. Su tambaye shi abu na uku, cewa wai saboda wa tukuna kake riƙe da waɗannan hafsoshin soja, domin sarakuna sun faɗa, malamai sun faɗa, 'yan majalisu waɗanda suke wakilan al'umma sun faɗa, su kansu al'ummar Najeriya duk wanda ke da bakin faɗa ya faɗa cewa ba a buƙatar waɗannan mutanen, ko da sun yi ƙoƙari to ana buƙatar a jingine su haka na a ba wasu dama, amma ka ci gaba da riƙe su. To muna son shugaban ƙasa yau ka faɗa ma 'yan Najeriya, shin saboda wane ne kake riƙe da su, don kanka ko don 'yan Najeriya? To in don 'yan Najeriya ne ba su.
Amma a yanzu wasu na ta hasashen cewa ana nan ana kulle-kullen hana wannan mu'amala da shugaban ƙasa ta yi tasiri ta fannin walwala tsakanin shi da 'yan majalisa, a dubi juna a gawa juna gaskiya. An ce suna nan sun yi tsarin su killace shi, su kare shi, ko su hana wasunsu yin waɗansu tambayoyi da ake tsammani ba za su masa daɗi ba ko ba zai soji ba. Wannan ta ina zai yi tasiri akan wannan bayyana da shugaba Buhari zai a majalisa?
Kamata ya yi tun da an gano cewa akwai masu wannan ƙuduri, to waɗanda ba su da irin wannan ƙuduri su ko su haƙiƙance su yaƙe su ta hanyar demokaradiyya, ta hanyar da doka, su yaƙe su don su rinjaye su sai an yi abin da ya dace. Kuma kamar yadda na faɗa, lokaci ne da zai tona asiri na maƙiya waɗanda ke da hannu ko waɗanda ke morewa wannan mummunan abin da ke faruwa a cikin Najeriya. Idan baka more masa, idan baka murna da kashin jama'ar da ake yi, idan baka murna da rashin tsaron da ke cikin Najeriya, babu dalilin da zai sa ka so ka sa fuka-fukai ka kare shugaban ƙasa wai kar a yi masa tambayoyi ko kuma kar a yi. Ai demokuraɗiyya ce, ba shugaba Buhari ɗaya aka fara gayyata a zauren majalisa ba. Kusan duk shugabannin da aka yi a Najeriya ba wanda majalisa ba ta taɓa gayyata ba, ya zo kuma aka turke shi, aka tambaye shi akan wasu matsaloli ba ma nan Najeriya ba har ƙasashen duniya baki ɗaya.
Malam Nasiru, me kake gani zai iya faruwa a wannan zama da majalisar ƙasa za ta yi da shugaban ƙasar Najeriya, musamman in kai aka da cewa da an ce majalisar wakilai ce kawai, amma yanzu abun ya buɗa an ce har da majalisar dattawa za a haɗe a irin wannan zaman? Shin zama ne da zai haifar wa 'yan ƙasa ɗa mai ido, ko kuwa kace nace da rufa-rufa ne zai iya biyo baya, ganin irin kace nacen da su kansu 'yan majalisar suke yi wa junansu a yanzu?
To, ya danganta ga shugabancin waɗannan majalisu biyu, Gbajabiamila da Ahmed Lawan, yanda suka tsara tafiyar. Shin wai idan ya zo zai zauna ne a tebur can sama ɗororo kamar da yake zama idan ya zo zai harkar kasafin kuɗi, ko kuwa a'a, za a yi masa wani ɗan podium ne inda ake tsaye da shi kamar da ake caje ministoci idan an zo ana tantance su? Na biyu, za a nuna abubuwan da suke faɗa ne suna faruwa a cikin talabijin, mutanen ƙasa ana haska musu suna gani? Idan za a yi haka, to akwai abubuwa biyu. Na farko dai, watakila akwai wasu abubuwa na tsaro da bai kamata a ce an sa su sun fita ba, tunda ba kawai a Najeriya za a ga wannan abun ba, a duk duniya za a iya ganin wannan abubuwan. Saboda haka tila a yi taka tsantsan da wannan. Kuma za a bari ne su 'yan majalisar nan kowa ya ɗaga hannu a bashi dama ya tambaya kamar yadda Mungadi yake faɗa? To idan za a yi haka, shi kansa akwai haɗari, saboda akwai wasu abubuwa na tsaro da bai kamata a ce an saka su akan talabijin ba. Duk da son da ake yi a tabbatar da cewa shugaba Buhari ya hallara ya faɗi abubuwan da yake faruwa na tsaron nan, to ya kamata, tun da ba a san me zai faru ba kuma menene wani guri za a shiga ba, to a yi taka tsantsan wajen tafiyar da abu. Ba ina cewa kada a turke shugaba Buhari a masa tambayoyi ba, a'a, ya kamata dai a yi la'akari da waɗannan abubuwan idan an zo gabatar da shi a gaban wannan gidaje.
To ko wannan shi ya sanya masu suka ci fara cewar ba za a buɗe majalisar da kowa da kowa ya je, musamman ba za a bar 'yan jaridu su shiga ba. In aka yi haka, ai kamar an yi wa 'yan ƙasa rashin adalci, domin mulkin su ne ake yi, kuɗin su ne ake tsare-tsare na tsaro da shi. Ashe ko kuma su suka yi kowa tashin hankali da mutuwa da halaka a sanadiyar matsalar tsaro fiye da su kansu 'yan siyasa da za su wannan magana. Ashe bai kamata su ji me wace irin wani ake toya ba?
Ya kamata su ji. Ai ba ina cewa wai kada a yi tambayoyi ba, a yi hattara wajen abubuwan da ake so a faɗa. Akwai abubuwan tsaro da bai kamata a faɗe su a harkar talabijin mutane kowa na gani ba. Akwai kuma abubuwa da ya kamata shugaban ƙasa ya bayani, bayanin da ba zai wato kawo wani haɗari ga tsaron ƙasa ba.
To ai wannan kuma sai a ce yana rufa-rufa baya da gaskiya, ko kuma shina ɗaure waɗansu jami'an tsaro gindi, shi ya sanya bai buɗe magana kamar da ya kamata ya buɗe.
To ai zaman iri biyu ne. Na tabbata za su tambaye shi wasu tambayoyi waɗanda ba lalle al'umma su san irin waɗannan tambayoyin ba tun kafin ya shiga ko kuma bayan ya shiga ya fito, wanda wannan ne karo na farko da ake cire shugaba Buhari daga wannan shingen da 'yan kabal suka yi masa. Da karo na farko zai ji mutane na magana cewa malam, ga abubuwan nan da suke faruwa a ƙasar nan fa, watakila bai san su ba. To yanzu zai sani. Ko ba komai an yi nasara wajen fito da shi da ƙwace shi a saka shi a wani guri da da bai taɓa shiga ba, ya ji abubuwa daga mutane, wakilan mutane suna gaya masa.
Wannan bayanin da Malam Nasiru Zaharaddin ya yi kamar ya taɓo inda ke ma 'yan ƙasa da yawa ƙaiƙayi na cewar akwai alamar 'yan kabal ɗin nan da 'yan gani na iya da 'yan shan lagwadon mulki da suka kankane shi babu suka hana ya ji bakin mutane ko ya ga mutane ko ya yi mu'amala da mutane. Tunda in ka tuna da wasu al'umma daga jihar Neja suka zo masa kuka ganin sha'anin tsaro, ya yi mamakin cewa wai matsalar tsaron har ta irin wannan taɓarɓarewar da ba ana kashe mutane da yawan gaske, ana ƙona ƙauyuka, ana tada ƙauyuka, ana hana mutane zuwa gona da noma da dai sauran rayuwa ta da kullum.
Gaskiya kan za a samu wannan yanayin da zai samu a tambaye shi tambayoyin da bai so za a iya tambayin shi ba, ba tambayoyi na ganin ido ba da Fadawa suke yi mishi, ana ce mishi ai ba komai, ai kaza, ai mahasada ne, ai yan adawa ne da shi da sauransu. Amma wajen majalisar da zai je ɗin nan za a kawo tsaro da yawa, saboda idan ka bi abin kafofin sada zumunta na social media, akwai wayanda da suka shirya wata zanga-zanga babba ta cewa za su tara al'umma kusan 150,000, ana so ne a zo a nuna shugaban kasa cewa kusan arewa tana cikin yaƙi, saboda aka yi san hanyoyin da zai bi don ya kuɓutar da arewa daga halin da take ciki da sauransu. So wayannan tambayoyin ya danganta kamar yadda aka faɗa ga yadda ita majalisar, wato tsakanin shi Gbajabiamila a kakakin majalisa da kuma shi na dattawa, yadda suka tsara tambayoyin. Za a bar mutane ne kawai a buɗe, duk wanda yake so yi magana ya daga. Kuma ka san ba za a yadda ba saboda halin a shi kan shi lafiyar shi kan shugaban kasan, a ce an bar an daɗe. Dole za su samu su ƙayyadajjen lokaci ne a ce to idan ka zo majalisar nan bayan an yi taken ƙasa da sauransu, mai yiwuwa ba za ka wuce minti a awa ɗaya ba da baki ɗaya da za a yi kuma. So za su tsara tambayoyin, wanda za su yi tambayar ma za sai an san ma menene za su tambaya, ba za a bar shi a buɗe ba.
Da haka kaga ba lallai ne in dai sun wannan hali ko wannan hanyar da kake hasashe, kila dai taron nan ba zai Ko ba zai burge wanda 'yan ƙasa da su kansu 'yan majalisa suke so su cimma ba.
Ba zai canza. In ma ya burge mutane a taron, ai wajen aiwatar da abubuwan da aka faɗa ne da kalaman da ya fito daga bakin shugaban ƙasa shine zai tasiri ga al'umma. Da abubuwan da al'umma suke so su gani shine su tabbatar da cewa duk yanayi wannan na tsaro ɗin nan, in dai za a kawo ƙarshen shi, to ƙasar nan za ta ci gaba yadda ake buƙata.
Shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
In matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa. Tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Mani gadi na ga rahotanni daga baya bayanan suna nuna ƙazantar tsaro a ɓangaren arewa maso yamma, musamman a ƙauyuka. Alal misali, ɓangaren Sokoto, ɓarnar da 'yan ta'adda suke yi an ce ta sanya mutane suna fantsama suna shiga jamhuriyar Nijar domin neman mafaka. Wannan lalura tana zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cewar jami'an tsaro suna iyakacin ƙoƙarinsu, gwamnatoci suna cewa suna ba da haɗin kai, suna kashe kuɗaɗe wurin samar da tsaro, wato ana ta bayanai ana samun nasara. Amma yanzu ɓarnan nan da ke faruwa a ƙauyuka ita ce ke da tashi hankali, don shi ba ƙauye bai ma da komai, dama fitina da takura ta kai mishi intaha. Barna ma kuma a ce ana shiga ƙauyuka babu ƙalubale daga ɓangaren jami'an tsaro, a je a yi shiga a yi awoyi a yi abin da aka ga dama a fita. Anya akwai wani abu da ba zai tilasta a bar jama'a su kare kansu da kansu ba, ko tun da jami'an tsaron nan ba su iya kai ko ina su kare kowa da kowa?
To, abin da ke faruwa arewa maso yamma yanzu duk ɗaya yake idan ka ce an bar ma 'yan ta'adda wannan yanki su ci karansu babu babbaka.
Saboda kullum labari ɗaya ne, labari iri ɗaya ne kake ji ta ɓangaren tsaro, cewa ana cin nasara. Wace irin nasara ce ake ci kullum amma ba a cinyewa? Idan da gaskiya ne ma'aikatan tsaron Najeriya suna cin nasara, to ya kamata a ce an cinye nasara yanzu. Saboda waɗannan 'yan ta'addan ai suna da adadi, yawan suna da adadi. Idan kullum maganar da ake cewa ana kashe su, to ya kamata a ce an ƙare su yanzu, don yawan su bai kai yawan mutanen da su suke kai farmakin ba. Saboda haka gwamnoni sun daina ɗaukan matakai sababbi waɗanda ya kamata su ɗauka, kamar su ma sun yi la'asar, sun bar ma 'yan ta'adda al'amarin nan su ci gaba da yi. Suka zo ma'aikatan tsaro, zarge-zarge ya yawa akan kwamandojinsu cewa sun tara kuɗi, sun zan biliyoniyoyi, su ma al'amarin nan kamar ƙananan su ma sun runtuma a yi ta'addancin da su. Matsalar nan ta kai cikin gari, ta tilasta wa talakawa, saboda talauci ya yi tsanani, zaman lafiya ya gagara talaka. Yanzu sun fara shiga cikin 'yan ta'addan, suna ba su bayanan sirri, suna ɓoye musu makamai, suna ba su gudunmuwa, ana ci gaba da wannan ta'addanci. Kaga dai wannan al'amari ne wanda ke faruwa wanda ba a san ranar karewarsa ba. Masu wato masaniya game da sha'anin tsaro suna cewa abin da ya sa wannan matsalar tsaron ba ta ci baya, saboda matsala ce wadda ta tsaya ba ga talaka. Ai sun yi kwatance da abin da ya faru ga sha'anin kwaronan nan, irin yaƙi da an ka zaburo ma korona gaba ɗaya a gwamnatin Najeriya da gwamnoni da wani minista, da yanzu hakan nan da nake maganar nan ba za ka iya shiga wata ma'aikata ba sai kana da takunkumi da abin wanke hannu da wane ne. Ana yaƙi da korona nan duka duka tun da korona ta shigo, wata na 9 kenan yanzu, bata ci mutum fiye da 1,000 ba, amma ga wata ɗaya a wannan yanki sai a kashe mutum ɗaruruwa har zuwa dubbai ma. Gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ma'aikatan tsaro labari iri guda ne kullum suke kawowa. Saboda haka ana tunanin ran da duk wannan abin ya bar ƙauyuka, ya bar talakawa, ya koma ya fara shigowa inda masu mulki, to za a ɗauki matakan da suka dace.
Amma Malam Nasiru, ya kamata a ce sai matsala ta kama masu faɗa a ji ko masu galihu ko masu gata lokacin da gwamnati za ta himmatu ta yi abin da ya kamata, tun da ƙauyawan nan su ma suka fi buƙatar tsaro, domin su ke fama da talauci da rashin kula gwamnati da matsalolin da gwamnati ta kasa share musu hawaye ta fannin ilimi da kiwon lafiya da samar da al'amura na rayuwa na yau da kullum.
Wannan haka ne, tunda in ka kula za ka ga cewa 'yan sanda da ya kamata a ce an tura wannan ƙauyukan suna nan sun laƙe a bayan wannan manya-manyan mutanen da matansu, su ne musu ayyuka, wanda kamata a ce an tura su sun shiga wannan dazuzzukan su 'yan sandan. Yanzu rabin 'yan sandan da suke Najeriya fa gadin manyan mutane suke yi, wanda kaga wannan ba ƙaramar cuta ba ce. Akwai sanda gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya koka cewa akwai ƙauyuka sama da 100 a Katsina wanda 'yan sanda 30 ne kawai suke duba su. To ya za a yi ma a ce wai waɗannan mutanen ƙauyukan za su zauna zaman lafiya da irin wannan halin na babu 'yan sandan da za su kare su, babu sojojin? Kawai inda za akwai 'yan sanda sai wani abu ya faru, kamar Zabarmari ɗin nan, yanzu za ga an kwashi sojoji tuni an kai gurin bayan abin ya riga ya faru.
To ko a Zabarmari ɗin an ce lokacin da tawagar shugaban ƙasa ta je, ai ba su ga jami'an tsaron da suka nuna cewa lallai akwai jami'an tsaro ba. Tankokin yaƙi ma da waɗansu masu silken da ya kamata a ce ana gani, an ce duk ba a gansu ba. Wannan yana cewar kayan aikin da dakarun ma ba su ingantu ko ba su yawaita da za a gansu ko ina da ya kamata a ce ana ganin su, tun da an ma kasa ganin su lokacin da wakilan shugaban ƙasa suka je gaisuwar rasuwar da aka yi.
To ba ma gingima gingiman abubuwa na yaƙi ba, a'a, hatta bindigogin nan na AK-47 za ka ga su 'yan ta'addar suna da sababbi gau wanda da sun harba za ta tashi, amma ta sojojin nan da 'yan sandan nan duk sun tsufa. Wanda suke aiki suna nan cikin Abuja, yawanci a wuraren gidajen da ake gadin wannan manyan mutanen dai su ne dai ake ba waɗannan bindigogin saboda kawai wani ya zo ya afka musu.
Nasiru, ina ka samu wannan bayan a rahoton ko kaga bindigogin nan na 'yan ta'adda sababbi ne na sojoji ko jami'an 'yan sanda tsofaffi?
Ai idan ka duba dukkan wanda suke bin mutane a garin nan, za ka ga yawancin duk kayan aikinsu sababbi ne. Amma irin hotunan da ake samowa ma daga wurin da ake wannan abin, za ka ga irin bindigogin da waɗannan sojoji da suke bakin daga ko 'yan sanda da suke kariya a waɗannan wuraren na arewa maso yamma, cewa tsofaffin bindigogi ne ko kuma tsofaffin kayan aiki ne waɗanda bai kamata ba.
Man da su za a ci gaba da yin magana akan rashin isassun kayan aiki. Kamar makon ya gabata mun samu bayanan cewa harsashe ma kamar ƙirga sojojin Najeriya ake yi da 'yan sanda, a daidai lokacin da su ko 'yan ƙungiyar Boko Haram da 'yan ta'adda kamar harsashe ma ba su shakkar yawan amfani da dubbansu domin suna da su har da yawa. Shin anya lokaci bai ba da gwamnati wai za ta gudanar bincike ta ga ta tabbatar me ake ciki game da yawan kayan aiki ko makaman da jami'an tsaron Najeriya suke da, kuma a sanya kwamiti na masu cin gashin kansu, ba wai waɗanda ke da wata mu'amala da jami'an tsaron ba, domin a tabbatar da an kai wa shugaba Muhammadu Buhari ainihin rahoto na gaskiya akan makamai ko rashin su a cikin Najeriya?
Eto, ya kai lokaci ya kai, saboda kaga idan muka yi la'akari da cewa babu kayan aikin nan, an ce an ba da kuɗi, amma an samu kuma wata mishkila tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe wanda ya kamata su sayar da wayannan kayayyakin a yaƙi da muke da ba mu da su da sauransu. Amma idan yanzu ka duba sai ka ce to ai muna da kamfani da ya kamata yana ƙera makamai, yana ƙera bindigogi, yana ƙera kuma harshashe da sauransu, wanda ake kiran shi Defense Industries a Kaduna. Shi wannan kamfani tare da na Brazil aka kafa su a 1961 aka kafa su daidai. Amma ga na Brazil nan yana jirgin sama, yana helicopter, yana da kaza, duk abubuwan da yanzu ƙasashen Brazil suke buƙata yana yi. Namun nan babu kayan aiki da babu a cikin wannan ma'aikatar. Duk suna da kayan aiki da za a yi, amma an kasa samun gwamnatin da za ta tabbatar da cewa sai sun yi aikin da ya kamata su. A ƙarshe ma tebur suke yi yanzu kawai, duk da kayan aikin da suke yi sai tebura da kujeru da sauransu, ba wanda ya fi su iya yin wa'annan abubuwan. So ya kamata kan gwamnati ta tashi, na ɗaya a yi binciken me yasa ba amfani da wannan kamfani wanda zai iya yin ƙanana ƙananan a makamai da ya kamata a yi amfani da su, da kuma me ake yi da wannan kuɗin. Idan kuɗin nan suna nan an tara su ne saboda matsaloli na diplomasiya wanda ta hana Najeriya ta samu wasu kayayyakin, to sai a sani waye riƙe kuɗaɗen nan. Duk da cewa yanzu dai na gani a cikin labarai ana maganar cewa wai China ta amince cewa ita ma za ta zo ta sayar mana da wasu kayayyakin yaƙi, amma ya kamata a binciki wannan. Kuma ni ma na amince da cewa a saka wani kwamiti mai zaman kanshi wanda zai bincike duk halin da ake ciki kuma ya fito da hanyoyin da za a samu maslaha.
Mun gani in dai talakawa daga jihar Sokoto ko jihar Katsina in bala'i yawa suna man lalata su shiga Nijar ko Chad ko Kamaru da sauran makwabtan ƙasashe. Ashe alama ce da ke cewar makwabtan ƙasashen nan sun yi Najeriya tsaro kenan, duk da arziki da ƙarfi da yawan jami'an tsaro da Najeriya ke da shi.
Ai Faruku, mu da muke mu'amala da waɗannan ƙasashen na kurkusa masu makwataka da Najeriya, mu mun daɗe da sanin cewa sun fi Najeriya tsaro, domin da jihar Kebbi zuwa Niamey, babban birnin wato tarayya na ƙasar Nijar, duka awa 3 ne, tafiyar awa 3 ne, kuma mukan je can mu hira ma da dare mu je mu dawo. Amma baka isa ka bar jihar, ka bar kan giwa, kan iyaka jihar Kebbi wato bayan magariba ba ka ce za kana, baka isa ka bar Niamey bayan magariba ka ce za ka zo Kebbi ba. Amma da ƙarfe 10 na dare kana iya barin Kebbi ka ce za kana Niamey, saboda daga cikin tafiyar cikin daren har ka kai Niamey baka da matsala. Amma idan ka bar Niamey ka zo magariba ta yi maka wani gari da ake ce makarakara wanda ke kan iyaka, to wannan kilomita 20 da zaka shigo ka iso birnin Kebbi ɗaya masifa ne gare ka saboda sha'anin tsaro.
Kaga an daɗe da sanin akwai matsalar tsaro a wannan. Wato babban matsalar da ta ƙara dagula harkar tsaro, kamar yadda na ji wasu masana suna faɗa, shine lalacewa da rashin kishi da ko in kula da munafunci na wasu daga cikin shugabannin da ke shugabantar harkar tsaro a arewa. Idan muka duba, Faruku, minista na 'yan sanda na Najeriya ɗan arewa ne, IG ɗan arewa ne. Za ka ga kuma shugabannin harkokin 'yan sanda da ke majalisunmu na Najeriya da majalisar dattijai da ta wakilai duk 'yan arewa ne. Amma me ke faruwa? Jihar Kano ita ce jihar da ake cewa ita ce jihar da tafi yawan al'umma a arewa har ma da Najeriya. 'Yan sandan da ke ciki ba su kai ɗan sanda 1000 ba, amma a jihar Lagos ita kaɗai tana da ɗan sanda kusan 40,000. Sa'ad nan jihohin da ke fuskantar ƙalubalen tsaro a arewacin Najeriya, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Neja da jihar Katsina, ba wanda take da ɗan sanda fiye da 1000. Amma jiha guda a kudu an tara mata waɗannan ɗimbin 'yan sandan.
To ba ganin kamar Legas yawanta ne da wato ƙaddarori da arzikin da ke ciki da masana'antu ya sanya dole ne irin wannan tsaro a samar da shi?
Ko da haka ne, yanzu buƙata ta zo wadda za ta sa tilas a ƙara yawan 'yan sanda a waɗannan wuraren. Jihar Lagos tana zaune lafiya, duk jihohin nan na kudu suna zaune lafiya, amma dukkansu inda duka shiga zaka ga sun ruɓanya jihohin da ke fuskantar tsaro a arewa, sun ruɓanya su ruɓi ninki ninki da yawan 'yan sanda. Saboda haka waɗannan shugabannin waɗanda haƙƙi 'yan arewa ne kuma suke da izini, suke da iko na raba 'yan sandan nan, sun kasa ɗebowa a ƙaro. 'Yan majalisa sun kasa kokawa a zauren majalisa cewa ba a yi raba daidai ga jami'an 'yan sandan Najeriya ba. Su matsawar dai sanata zai tashi tsaye ga bayansa akwai 'yan sanda, matsawar matar shi za ta je kitso a bata 'yan sanda su raka ta, matsawar 'ya'yansu za su je sayan cakulat a ba su 'yan sanda su raka su, matsawar 'yan sanda na da fifi a kofofin gidansu, to ba su damu da abin da zai faru ga talakawan da suke ƙauye ba. Shi yasa ake samun matsalar tsaron nan tana ƙara lalacewa.
Man Nasiru, mu leƙa magana siyasa. Na ga jam'iyyar APC ta yi wani babban taron ta na koli, kuma inda ta wargaza duk wata kwamiti da ke gudanarwa, aka kafa na wucin gadi na riko. A daidai wannan lokacin da jam'iyyu ke ta tunanin zaɓe na 2023 ɗin nan, kana ganin wannan girgizar da jam'iyyar APC ta yi zai ba ta wani ikon yin ƙarfi don yin wani zubi wanda zai sanya ta yi gwagwarmayar shiga zaɓe kuma ta yi nasara a nan gaba?
So wannan rushe-rushen da riƙe-riƙen da aka yi, ga alama in mutum yana ya tsaya tsak ya duba, sai ga cewa an ƙwace wannan jam'iyya daga hannun shugaba Muhammadu Buhari. Gwamnoni su ne suka shirya wannan abun, kuma juyin mulki ne cikin jam'iyyar aka yi cikin hikima. Da farko dai an cire shi Adams Oshiomhole a matsayin shugaban wannan jam'iyya.
Amma da amince shugaban ƙasa aka yi.
Da amincewarsa, to amma ai shiri ne na siyasa, bai san inda za a tafi ba, tunda yanzu a da tsarin da ake, musamman a wasu jam'iyyun da aka yi na da kafin zuwan shugaba Buhari, gwamnoni na da ɗan karen ƙarfi, amma a zuwansa ya rage musu ƙarfi, saboda ba sa ba da sunayen mutanen da za a naɗa ministoci ko ambasada ko wani abu kamar yadda ake yi a da. To yanzu gwamnonin ne suka kukan kura na APC, suka fito da wannan dabarar na karɓe ita kanta jam'iyyar daga gurin shugaban ƙasa ta zo ƙarƙashinsu, tunda yanzu gwamna ne shi da kansa yake shugabancin wannan jam'iyya. Kuma idan ka duba duk abin da za a yi, za ka ga an yi kwamitoci, to za ka ga gwamnoni ne aka sa a kwamitocin da za su bi wannan abubuwan da ake yi. Saboda haka abin da wannan yake nuna mana shine APC yanzu gwamnoni sun karɓe ta, ta zama tasu.
Da suke wannan karɓewar da ake cewa ko ake zargin jam'iyyar APC ta koma hannun gwamnoni, ai shi shugaba Buhari a yanzu baya buƙatar wata jam'iyya, domin wa'adi na biyu ne yake yi, kuma wataƙila shi yana sha'awar ma 'yan jam'iyyar su yi wa kansu kiyamun laili, su yi abin da ya kamata Wanda zai fitar da jam'iyyar daga cikin rikice-rikice ba tare da an ɓata masa suna an ce shi ne ya ce ka yi ko ka yi wancan ba.
Haka ne, gwamnoni kan za su sun ƙara ƙarfi a cikin jam'iyya a yanzu. A shi dama shugaba Buhari, ɗaya daga cikin abubuwan da yake alfahari da shi shine duk mukarraban shi da ministoci da wayanda ya ba wa ayyuka su yi, an san shi yana cewa shi ya riga ya baka aiki, ya baka abin nan amanar, ya baka kuɗinka, ya kamata ka je kai ta yin abin. Amma wannan halin siyasa aka shiga, kuma dama yawanci zaka ga ai mafi yawa akwai zargin cewa gwamnoni na ita jam'iyyar APC ɗin da suke jihohi daban-daban akwai akan samu zargi na rashin adalci da sauransu. To yanzu an zo an fito da wannan tsari wanda wani sabon tsari ne da ba a taɓa fahimtar irin shi ba. A ce an rusa a makarrabai shugabanni na jam'iyya har zuwa a unguwanni da sauransu, kuma ya kasance an ce kuma an ƙara barin su a su ci gaba a matsayin masu riko da sauransu. So wannan ya nuna cewa idan wato yanzu aka zo zaɓe na shugabanni na jam'iyyar kenan, su wa'annan da aka rusa kuma suna kan mulki, kuma da su kuma za a zo a zaɓi sababbin da za su zaɓa. To fata mu shine Allah ya sa wa'anda duk aka ce suna riƙon ƙwaryar nan ya kasance za a fito da tsarin da za a ce ba za su tsaya kuma zaɓe na neman shugabanci na jam'iyya ba. In ba haka aka yi ba, to za a kawo rudani a cikin jam'iyyar kuma zai shafi ƙasar baki ɗaya.
Mun ga akwai haɗari ne idan gwamnoni suka ƙwace jam'iyya suka riƙe, tun da kusan su ne wakilan jam'iyyar na a cikin jihohi, kuma su ke faɗa a ji, kuma an ga a baya irin ƙarfinsu da tasirinsu a cikin jam'iyya, domin su ne wuƙa da nama kuma su ne shugabannin jam'iyyun a jihohi.
To, Hausawa sun ce in ka ga tsohuwa na rawa kasuwa ba a ran nan ta fara ba. Ita dai jam'iyyar APC kowa ya sani ta garwaya ƙwarai da gaske da sauran jam'iyyu, shi yasa ta zama APC nan. Sannan yanzu waɗansu ƙwararru wajen almundahana da gama kashi na siyasa sun shigo ta, saboda haka babu yadda za a yi ta yi abin da yake daidai, kuma ba za a taɓa ganin daidan da ake so a gani ba. Wato babu wani haɗari idan ka tambaye ni game da haɗarin gwamnoni su an shi jam'iyya. Idan dai har jam'iyyar APC ce za su karɓe a Najeriya, to haɗarin ma ko akwai shi ɗan takaitacce ne. Dalili shine wato farin jini na wannan jam'iyyar ya yi ƙasa ƙwarai, har ma zai zama ma mutum kamar yana ruɗin kansa ne idan yana tunanin har za ta yi wani tasirin da za ta koma cin zaɓen da aka ci can baya, yadda ta yi share kwaf, har za ta koma irin wannan, har da wani gwamna ma da ke so ya zama sanata, don duk wannan abun ana yi ne don 2023. Kuma gwamnonin nan ne masu so su zama sanatoci, wasu kuma suna so su yi hawa na biyu, wasu kuma suna so su yi ɗauki ɗora don a kare almundahanar da ake zargin sun aikata. To yana da wahala a yi ta zo ta yi irin wannan share kwaf wanda ta yi can baya, wanda har gwamna yana iya ɗora duk wanda yake son ɗora, amma ba lallai ba ne wanda gwamna ya ɗora ya zo ya ci zaɓen ma da ake so a ci. Sai in jam'iyyar APC gwamnoninta sun gyara barnar da ake zargin sun yi a jihohi. Da yawansu suna nan bancin barna ba abin da ake zargin suna tafkawa a jihohinsu, ba aikin fari ba na baki, kuma ba kira ba gawai, babu arzikin jihar nan, kuma ba a yi musu aiki ba. Har kaka tunanin za ka yi wani ɗore-ɗorewa haka zo ka sake cin zaɓe. Sa'an nan ita kanta jam'iyyar a mataki na ƙasa ana kuka da ita. Tattalin arziki na Faruku kowa ya gani ya taɓarɓare, har an shiga wani kuturta na tattalin arziki a halin da ake ciki yanzu. Sa'an nan kowa ya ga yadda tsaro ya koma a Najeriya. Sa'an nan an ga yadda ake tursasa ma 'yan ƙasa bayan rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali, bayan babu abubuwan ɓoye rayuwa, kullum cikin ƙara kawo jangali ake ƙara tusawa. Komi za ka yi a Najeriya yanzu an ƙara maka jangali da haraji a ciki. Wannan tursasawa ya sa farin jinin jam'iyyar APC yanzu ya kau.
Amma inda ya kawo, Mungadi, za su sake shiga zaɓe a shekarar da ta gabata kuma su yi nasara in ba ayyuka al'umma suka ga sun yi wanda ya nuna an amince da jagorancinsu ba?
Ba ayyuka ne suka yi ba Faruku, tsammanin mara buka ne shi ya sa malam ya sai da hatsin rumbunsa don yana jiran zakka.
Talakawa tsammanin warabbuka suka yi ma ita wannan jam'iyya ta APC cewa kila za ta gyaru tunda tana da ɗan sauran lokaci, to ba mamaki shekara 4 in aka sake bata wani dama za ta zo ta yi wani abin armashi. To sai ya zama shekara 4n ma da aka bata sai abubuwa suka ƙara lalacewa, sai aka fara tattalin arziki ya zazzage, tsaro ma ya lalace, komai ya suɓurɓuke, ana cikin halin yashu, ana gasa ma talakawa gyaɗa a hannu. Sannan ka yi magana wai za ka amshi jama'iyya don ka ci zaɓe. Za su amshi jama'iyya, amma za su sha mamaki.
To iyakacin abin da za mu aikawa kenan a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin shi abin Mungadi da Ibrahim da Suɗi na Kande da kuma Malam Nasir Zaharuddin da suka taya ni gabatar da shirin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin. Haka ma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irin sana da muka gabatar. Yanzu ko a madadin ko da kuma nake cewa mu huta lafiya.